Rahotanni sun ce ya sha fama da matsalar numfashi kuma an kwantar da shi a asibitin Breach Candy a Mumbai kafin a sallame shi zuwa gida. Jarumi Dharmendra, ko kuma Heman kamar yadda ake masa laƙabi, wanda aka haifa a 1935, ya fara fitowa a fina-finai a shekarar 1960 da wani fim mai suna Dil Bhi Tera Hum Bhi Tere. Ya kasance ɗaya daga cikin manyan taurarin Bollywood a shekarun 1960 zuwa 1980. Dharmendra ya fito a fina-finai sama da 300. Wasu daga cikin shahararrun fina-finansa sun haɗa da Sholay, Seeta Aur Geeta, Gazab, Mera Desh da sauransu.
तू समझता था चालें चलनी सिर्फ तुझे आती है, दिमाग और ताकत सिर्फ तेरे पास है। काले नाग।
Dangane da rasuwarsa, mun zanta da wani dattijo da ya shafe sama da shekaru 60 yana bibiyar fina-finan Indiya, Malam Nasiru na Ando ya kasai.
Gaskiya wato ba ma 'yan kallo ba, ƙasar ita kanta ta yi asara saboda ya jawo wa ƙasar Indiya farin jini da mutunci. Dalili saboda akasari ko a da shi bai cika fitowa a azzalimi ba, sai dai mai ƙarfi mai kwatarwa mutane talakawa haƙƙin. Kuma ni na fara kallon fim ɗin kamar shekara 70 da ta shige, dan na jin ban fi shekara 15 ba nake zuwa Rex. A lokacin kwana da kwanaki ake yi sannan a India. India kuma fari ne, su Dharmendra sun abin nan, su Yusuf Khan, Muhammad Yusuf marigayi. A lokacin gaskiya yana kishin al'adar India da kuma India, saboda baya sa kayan tura akasari, kuma kaɗe-kaɗen su nasu ne na ƙashin kansu. Ɗaya daga cikin abin da sa muka ringa jin haushin su, sai da suka janye suka zo suka samu kayan turawa suke amfani da shi, sai muke ganin ai an cuce su. A lokacin sai in ka sa coat da trouser sai mu ce mutum ya zama bature. To suka fara shiga ƙasashen turawa har kuma al'adar su ta gurɓace. Da yanzu ga 'yar Indiya da gajeren wando da brazier, amma da mace sai dai ta ma rawa da hannu ko da wuya ko da kirjinta, amma ba kamar yanzu ba.
A shekarar 2012 an ba shi lambar yabo ta Padma Bhushan saboda gudunmawarsa ga fina-finai, ya kuma sami kyautuka daban-daban. Baya ga fim, ya shiga siyasa inda ya kasance ɗan majalisar wakilai wato Lok Sabha daga shekarar 2004 zuwa 2009 a ƙarƙashin jam'iyyar BJP. Ya kuma auri mata biyu wato Prakash Kaur da kuma Hema Malini, kuma ya haifi yara da dama ciki har da jarumi Sunny Deol da Bobby Deol.
अरे हो जुदा।
A watan Disamba mai kamawa ake sa ran fim ɗinsa na ƙarshe mai suna Ikkis zai fito bayan mutuwarsa.
मरना जीना साथ है, खाना पीना साथ है, मरना जीना साथ है, सारी।